Uwa, a taƙaice, kamar yadda ya gabata a cikin darasin sati da ya gabata, mas'alar tarbiyya, wanda yawan yau shine babbar mushkilar al'umma, ƙarancin tarbiyya ko sakaki akan tarbiyya. Kamar yadda ya gabata, yan uwa, a sati da ya gabata, tarbiyya, amfanin tarbiyya yana ga shi ma'aihin, haka ga ɗan, haka ga al'umma. Saboda ɗan da aka bari ba tarbiyya shine ƙarshen al'amari zai nadama, kuma lokacin da nadama ba ta mishi amfani. Kuma shi kanshi ma'aihin cewa inda ya kula da tarbiyyar shine a gaban cin more wannan tarbiyya ta yaro. Kamar da ya gabata, idan kai talaka ne, ƙarhinka ya ƙare, kana buƙata, wannan yaro zai kama maka ya taimake ka a nan duniya. Haka bayan ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da Allah ya yanke alaƙa da duk wata rayuwarka ta duniya, a lokacin na ɗa ne zai iya tuna ka kuma maka addu'a, Allah kuma ya ɗaga maka daraja a lahira dalilin addu'ar wannan ɗa. Kaga a duniya ya maka haka, a lahira ka koma ga Allah ya maka. Idan ma kai mai dukiya ne, dukiya da ka sha wahala ka tara, saboda wannan ‘ya'ya naka, za a waye gari idan ba tarbiyya zai lalata ta, ya kace-kace da ita, kai kuma ya manta da kai, sai ma barka da mutuwarka. Ka kenan amfanin kai kanka mai hali, tarbiyya tana amfanin ka, domin dukiya za ta kare, amma idan ɗan na kware ne ba zai manta da kai ba cikin aikin alkhairi, cikin yin addu'a bayan ka koma ga Allah. Haka al'umma kanta wadda tarbiyya ta akula tarbiyya zai zamanto an yi kyakkyawar rayuwa. Yan wa wallahi, duk lokacin da muke kallon ɗiyan wasu a lalace, nama kaɗai muka kula da su, to za a waye gari naman sun taso, in mi muka bar musu wannan ɗiya marasa tarbiyya ba sa barin 'ya'yanku cikin zama lafiya, domin su ne ya san miyagu, mayaudara, da abu na ɓanna wayancan ɓangaren za su yi. Haka yawan tarbiyya aikin kowa ne, kuma amfanin ga kowa yake. Yan don haka ci gaban wannan bayani, yan uwa, maganar tarbiyya cewa ba shakka idan mutum ya fahimta al'amarin tarbiyya wani yauni ne mai girma, balle tarbiyya ta imani, a tabbatar ma yaro da imani. To wannan kuma aikin uwaye ne maza da mata akan wannan tarbiyya mai muhimmanci kuma mai haɗarin gaske, don wannan tarbiyya ta imani ita ce maɓuɓɓuga, ita ce hanya ta samun cikar ɗan adam ya zamanto mutum na ƙwarai mai amfani ga al'umma. Yan uwa, tarbiyya ta imani ita ce tushen shigar yaron ya shiga fage ko hanya ta imani, ya zamanto musulmi na ƙwarai. Amma wallahi duk lokacin da babu tarbiyya ta imani, wannan yaro naka ko 'ya'yanmu ba yanda za su zamanto ɗiya na ƙwarai masu ɗaukan yaunin al'umma, masu kula da al'umma da amana ta al'ummarsu, kuma ba su san ba ma meye ma manufarsu a rayuwa ta duniya. Da haka yan uwa, kuma ba za a samu ba haƙiƙanin abin da ake nema na mutuntaka kyakkyawa da hadafi kyakkyawa in suka yi rayuwa tarbiyya. Yan don haka idan aka ba su haka za su yi rayuwa irin rayuwa ta dabbobi, ba su da wani hammi, ba abin da ya dame su, kurin sai su cika cikinsu, su biya sha'awarsu, kullum su zamanto 'yan tamore, ba ruwansu da doka ta Allah, kuma suna ba sa rabuwa da mutanen banza da mutanen mana kullum ke su rayuwa ta mutanen banza wanda ba sa amfani ga al'umma. Haka a haka kuwa tabbas za a samu muguwar rayuwa, za a samu wata al'umma ta mai zauwa bayanmu cikin mugun hali don jago, domin an so ba a so ba, wa'annan yaran su ne a samu shugaban ƙasa, a samu ministori, a samu dakatarori, duk wani ɓangaren rayuwa a cikinsu ne za a samu. Ke idan ba tarbiyya, ba su san ba Allah, kurin sai tara dukiya, sai a ci a sha a biya sha'awa, kaga za a yi wata mummunan rayuwa ga 'yan bayanmu. Da haka 'yan uwa, lazimi ne ga kowa a kula da tarbiyya ɗanka ne da duk wanda hannunka kai kaiwa kan shi, lazim ka kula da tarbiyyar shi don amfanin ga kowa ne. 'Yan uwa, kan wannan mas'ala, daga cikin abin tarbiyya ya kamata mu rinka zama da diya. In waya cin abin da ke gurɓata tarbiyya ta a nan wajajen, ba a zama da ɗiya, wata al'ada ce tamu, manya ba sa zama da yaro. Yan shi kuma yaro, idan aka bar yaro ya girma, Tare da yara mahaukata 'yan uwan shi, ba su san ba mai kyau, ba san mara kyau ba, kun zai rayuwa irin ta dabba wallahi. Amma yaron ko in ko a cikin rayuwa, yaron da yake hira da baban shi, yake cikin al'umma manya, zaka ga yayi sauran yara hankali. Zai kaza a ce mai ba a yi kaza, ba kyau, i kaza kaza, iya tashi iya girma cikin kyakkyawan jagoranci, ya san inda aka sa gaba. Amma barin yara a gehi ba, kullun yaro iya cikin yara, in ya zo an kore shi, baba ya zo ya kada da gudu ya huta, ya je ya laɓe, baba ya huta, ya koma ya cigaba shegantakar shi. Za a ga wani babu kyakkyawar tarbiyya. Ka zamana da yaranka, ka zamana da 'ya'yanka, ka kaga hira su, kana jin bayanin su, kana gane ko ne yaro ina sa gaba. Iya cikin yawan abin da ke gyara tarbiyya, zama da yara, shuraren yara. Yan wannan hali ne na mutanen ƙwarai, annabawa da mutanen ƙwarai. Yan uwa, cikin Qur'ani za mu ji kissa misali guda a yau, kissar Luqman, wanda Allah subhanahu wataala ya yi sura ta musamman, suratul Luqman. A wannan sura Allah subhanahu wataala iya ba mu labarin wannan mas'ala ko wannan bawan Allah dan mu doki darasi cikin kissar shi bawan Allah Luqman. Allah ke cewa ka ambata musu lokacin da Luqman ke magana ga ɗan shi, iya mai gargaɗi irin na ɗa da uba. In wa mu aje hankalin, wallahi za mu lura a wannan karantarwa kaɗai da Allah ya ambata mana a wannan darasi na Luqman ga ɗan shi, wala akwai tarbiyya ta iyakar rayuwa. Domin Allah ce lokacin da yake wa'azi ga ɗan shi, farko me ya karanta da wannan yaro? Cewa ya ɗana, kada ka yarda ka gama Allah da wani. Jigo kenan na imani. He da ya rakkaza mai cewa kai ya yarda ya zamanto yana gama Allah da wani. Yace kuma kaga gama Allah da wani, wani iyakar zalunci, iyakar ƙololuwar zalunci kenan. Kaga daga nan ya tabbatar ma yaro da cewa ba a gama Allah da kowa. Duk da yan wasu saboda gajartawa ban ja sauran aya ba, wanda bayan wannan Allah subhanahu wataala a cikin kisar Luqman ya sayo da wani labari, wata mas'alar ta kyautata ma uwaye. Amma duk da haka, duk da matsayin uwayen, sai Allah ya ce idan suka yi famar mai da kan ma'ana ka bautata ma Allah, ka bauta ma wani Allah, idan uwaye suka nemi sa yaro hanyar bautar wani Allah ko zamta kun shirka a taƙaice, kadda wannan yaro ya ma uwayen wannan da'a, duk cewa da girmansu da komi su ne mahi girman haƙƙi a kanka, amma idan suka shiga gonar Allah, a nan ba maganar biyayya. Da ƙarƙashin wannan, cikin Sahih Muslim, Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da ya musulunta, babar shi kafira ce, ta yi ta yi ya bar wannan addini ya ƙi. Ranar ta ce, Sa'ad, abin da za a yi, zan bar ma abin kunya, ko ka koma gargajiyarka wata uwa da kakannu, ko in bar maka abin magana. Ta ce, wala daga yau ba zan ƙara ci ba ko sha sai ka komo daga addinin Muhammad, ka koma addinin gargajiya. Kuma ni da ba zan ci ba a ce ga wanda uwar shi ta mutu don takaicin shi. Tsohuwa ta wasa ci da sha, kuma da gaske take. Kwana ɗaya, wuni guda, dare da wuni, ba ci ba sha. Kwana na biyu tsohuwa ta magagata, ba ci ba sha. Na uku ba ci, ta tare kurin za ta mutu saboda takaicin ɗanta shiga musulunci. Amma in iya so ta bari ya wasa wannan addinin. A na uku ya zo ce, ya umma, zan gaya miki, wallahi ki sani, inda kina da rai ɗaya bayan ɗaya, kina da rai 100, kowanne a gabana ya huta, la ba zan komo in bar addinin Muhammad. A nan ba magana biyayya. Dan wadan haka kenan jigo a kawo ma yaro cewa ya kaɗaita Allah da ibada. Ya ce, ɗana, kar ka gama Allah da kowa, gama Allah da wani zalunci ne mai girma. Ya ce, ya ɗana, idan ka sani duk aikin da ka yi, kaka ce za ka je ka ɓoye ma Allah a wani wuri. Ya ce, duk inda ka je kai wata katobara, wannan katobara kwatamcin khardal, mana khardal misalin duk ƙanantar aikin da za ka yi a duk inda kake, a sama ne, a ƙasa ne, ka shiga cikin falaman dutse, ka shiga akan da ɓoyewa, ka shiga cikin dutse ka ɓoye, ka yi wani aiki, gobe kiyama Allah zai zo da wannan aikin da ka yi. Yan wannan akwai karantar da yaro, kai ɗauka saboda kai ne bai yi, baba ya zo gida ya laɓe, ya huta, ya shiga shigantaka shi. A karantar da tarbiyya Allah ne ya hana.
Kuma a gaya mai mahimmancin da ake cewa yayi kaza, sallace menene, a gaya mai da abin da ake ce ba kyau, a gaya mai meye amfanin abin wannan, kuma a gaya mai shi Allah subhanahu wataala, a karantar da yaro da muraqaba, ya san duk inda yake Allah na ganin shi. In wa ina ta muna yara, tsohuwa mai dabara in ta ake mu ta ce wala akwai idan sama iya ganin ku, haka ta shiga tsohon idan sama iya ganin ku, in muka huta mun ce akwai idan sama kai ga mu. Me yake nan a nan a karantar da kai akwai wani abu da yake tare da kai kenan, a karantar da yaro ko da uban bai ganin shi ko ta ganin shi, a karantar da shi da cewa akwai Allah na ganin ka, ya san kuma da abin da zai yi cewa Allah in yi saba ma Allah ka ce ka je ka boya nuri, duk inda kake, duk aikin da kai, ba abin da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala. Gobe kiyama Allah zai zo ma bawa da duk abin da ya aikata a duniya kuma duk inda ya shi. Ɗan wani an wani mata suna da muraƙaba. Yan wasu da yawa da manya da ƙanana, mahi yawa hudda shu'urukin muraƙaba daga cikin zukatan mutane ita ke kasa ban Allah. Kuma za ka gano, za ka ga misali mutum mazinaci, babban mutum ne, aka samu da yawa kana zai ba da randebu a wata unguwa ba unguwarsu ba, kuma he cikin dare ya je wani wuri ya ajiye motar ma ya tafiya kawa cikin duhu, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, nema yake ya je ɓanna a wani wuri, iya tsoron mutane masu kashi da wutsari kasu gan shi, wanda ba sa iya mai komi, iya tsoron kasu gan shi. Yawa mai irin wannan tunani mai zuwa ya laɓe iya kewaye-kewaye, inda a kan shi akwai muraƙaba, ya san da Allah subhanahu wata'ala na ganin shi, zai wani aikin. Kaga ɗauke rashin sanin wannan muraƙaba ta Allah shi ke ka bawa duk inda yake ya rinka taka dokar Allah, ya manta babu abin a kan shi, bai sawa a kan shi, Allah wana gani na. Kaga idan da muraƙaba, idan aburo ne yan wa yau da ake jajen cin kuɗin al'umma, cin hanci, yaudara da ake ta dukiyar al'umma, zan ai aburo ne ya za a kama mutumin shi mai cutar da na ka haɗa bakin da shi, aburo ne daga shi she he mutumin su kaɗai ne, ba kowa sai Allah, ya mai mai shak ko ya mai mai kuɗi, ya cika mai takardun banza, ya san ba mai ganin su, ba mai ganin su. Amma inda ya san wannan asarkin da suke yi, Allah iya gani, kuma gobe kiyama Allah zai mai sakamako kan wannan cuta da zai yi. Kaga rashin sanin muraqaba ta Allah shi ya kawo wannan mutane ake cuta. Da aka wani wata ke ƙungiya, wata ke alsiya, wace ce, wallahi in ba tsoron Allah ba abin da zai hana cuta, ba abin da zai hana yaudarar al'umma, cin kuɗin al'umma. Imani kadai da Allah, ka san Allah na ganin duk inda kake, duk abin da kai Allah ya sani. Wannan kadai zai ba bawa sanin ya hattara da cutar al'umma. Haka ne wa yara tarbiyya imaniya iya amfanin su, ya amfanin al'ummarsu. Ya ce mai kenan duk inda abin da kai a san Allah gobe kiyama zai zo da wannan aiki da kai. Allah masani ne, kuma mana mai tausayawa da masani ne. Ya ce ya ɗana, tarbiyya ta gaba, ka tsaye da sallah. A gama yaro mahimmancin kula da ibada ta sallah ta yau da kullum. Kuma yan wani sallah nan kake lazim a koya mai sallah kuma ya yi ta a yanda take. Ta wannan domin sai wa sallah kyakkyawa tana ba mutum tarbiyya, ita ma kyakkyawa tana gyara mutum halin shi. Sallah ta ƙwarai, a koya mai sallah kuma a ce mai ya yi ta. Kuma ce ɗana, ka kula da umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna. Yan wa wannan magana ta umarni da kyakkyawa iya karantar da mu maganar ganin ɓanna a gyara aikin kowa ne, da babba da yaro, duk mai hankali. Barin ɓanna cikin al'umma take zama jiki, kamar ko abun, kamar abin da an saba shi, abu ne ya zama kamar jiki ne. Rashin kulawa ne na hana ɓanna. Kowa kai ba kai ba a can zuwa azumi, yayi masu wa'azi, yayi malamai, kana kallo abokinka ne zai cuta ko ya wata ɓanna, tunda kai baka wa'azi ba ruwanka. A'a, akwai aya ta Qur'ani, Allah ya ce wannan hanya ta da duk mai imani da Allah, kira zuwa ga Allah, umarni da ke hani ga mummuna. Ke yan duk wanda zai, annabi ya ce iya daga cikin imani duk wanda ya ga ɓanna, idan zaka iya ka hana, in baka iya ma ka hudi da baka, in ka kasa ta kon ka samu damuwa, amma kaka a ni ba ruwana ko tunda ba ni ne ba ko yanci ne, yin haka babu imani. Kuma kenan wannan lazim mu san da wannan aiki na kula kira zuwa ga Allah aikin kowa ne. Yace yin kuma ya ce bayan ya mai wani magana umarni da kyawa ne ga mummuna, ya ce kuma ka yi haƙurin duk abin da zai same ka. Haka nan ka san yan wa harkar wa'azi abu ne mai haɗarin gaske, sai ka ɗauki duk abin zai biyo baya. Dan ta ka yi haƙurin duk abin zai same ka. Yace kuma yin haka ya ce al'amurra masu girman gaske. Yace ɗana, kada ka rinka kau da kai kana ba mutane kumci, ma'ana kana mutane a kallon hadiri, kana mutane kallon reni.
Wannan kalma ce kenan. Kakka ga na akwai magana hana yaro girman kai, hana yaro gwada isa dan iya da kaza, ya kaza. Kakka ga mutane kallon reni, magana kenan. Kakka mutane kallon reni. Kuma kakka riƙa tahiya a saman ƙasa kana mai kwambo, kana gwada kai wani abu ne, ko ya saka masu tsada, mota ce shigar babu ta garin, iya gwada tamaka. Wannan a hudda ma yaro aka da haɗarin isa tahiya ta tamaka, ko a ƙawa ko a mota ko abin hawa, duk laihi ne. Allah a wani wuri, Allah da yake magana cewa kakka yi tahiya a ciki a saman ƙasa tamaka, ya ce innaka lan takhriqal arda wa lan tablugha al-jibala tula. Kai da ke gwada isa, kana tamaka da isa, Allah ta kai da farko dai baka taka ƙasa ta yi gurbi. In isa ce ko waye kai, kuma haka duk daga kanka da isarka baka kai tsawon dutse. To me abin isa da girman kai? Nan akwai sa yaro, hana yaro lamarin girman kai. Kuma ya gaya mai cewa Allah subhanahu wataala baya san duk wani mai kwambo mai tamaka, Allah bai san shi. Ya ce, ya ɗana, ina gaya maka yi ƙoƙarin tahiya cikin nutsuwa. Aka koya ka tahiya ta nutsuwa wadda ba ta girman kai ba, kuma ba ta lankwasa ba, ka ga auliya auliya kaman ka faɗi. A'a, ka yi tahiya sak. Haka ya koya mishi, ya ce domin inda ya ce kuma ka riƙa ɗaga murya ƙasa, ko yacinka, ka ɗaga murya sama. Ya koya mace magana ma ka yi ta cikin nutsuwa. Ya ce inda ɗaga murya abin koyi to jaki ya yi kowa ɗaga murya. Da haka kenan, ɗan uwa, muna magana a taƙaice, mas'alar tarbiyya mas'ala ce ta kowa. Kuma shi ne za mu yi kyakkyawan rayuwa. Tsohon mu ya zo, muna da al'umma ta ƙwarai masu jagoranci. Amma wala idan aka ƙyale ba ruwan kowa, yaro gatanci ne, ya yi abin da ya ga dama, an biya mai lakwal ta shiga ɗaruruwa, neman duniya kurin, a gyara mai abincin duniya, a gyara mai aiki kurin, ba ruwanka da tarbiyyar shi ta imani. Wala wannan duk ilimin da ya yi, wala baya amfanin shi ko amfanin al'umma shi, illa kurin ya koyi ilimin sata da cuta. Haka nan ka koya ma yaro imani, ya amfani kanshi, ya amfane ka, ya amfani al'umma shi. Allah taimake mu.